Alamin ya ce a riga shigan mutunci, yana so ya ce a yaudari mutane, sai ya rubuta ya yaudari mutane akan ana son musulunci. Ok, a riga shigan musulunci ana yaudarar mutane da suna ana son musulunci. Kana zuciyata ne? Ɗaya ke da biyu. Idan ni Alfa ko a cikin zuciyata ce, na taɓa tsanan musulunci ko na zagi musulunci ko kuma na ce musulunci ba addini ba ne, duniya da lahira Allah ya hana ni ganin gobe. Ɗaya kenan. Sannan akan wannan abin da ka faɗa ko, ina ga kaman ban yafe maka ba ma. Sannan ba ta dalilin ka nake so in yi wannan bidiyon ba. Zan yi bidiyo ne akan wata Maman Ishad. Ta yi comment, na comment ɗinta quite alright, but na zo na ta duba comment ɗin ban gani ba. Ita ta yi magana ne akan a daina saka hijabi. Mu Christians mu daina saka hijabi muna hawa waƙoƙin kasidu. Abin da ita ta faɗa kenan. Jakan mahaukaciyar daƙiƙiyar wadda bata san addinin ta ba ma. To, Maman Ishad, please, what I want to know is that ina so ki bani sura da aya da ya ce idan kai ba musulmi ba ne ko idan ke ba musulma ba ce, ba ki addinin musulunci, ba ki karɓi kalmar shahada ba, kada ki hau waƙar kasida ko kuma kada ki saka hijabi. Sura da aya nake buƙata. Sannan na yi miki alkawari dukka waƙoƙin kasida da na taɓa hawa tun day one a TikTok ɗina da kuma wata hoto ko bidiyo a page ɗina da hijabi, na rantse miki da kabarin iyayena zan sauke su. Ki kawo min sura da aya kawai nake buƙata. Ni kuma bi iznillahi zan ba wa kaina lokaci in je in nemi malami ya tabbatar min shin da gaske ne ko ba da gaske ba. Zan sauke wa'annan bidiyoyin duka. Sannan da Allah na fa shiga page ɗinki. Na ga a duk abubuwan da ke a page ɗinki, wallahi, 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 baki taɓa hawa waƙar ƙasidan da ta ba da nishaɗi ta yi kyau kamar ɗaya daga cikin nawa ba. Ni da nake kafiran. Wai ku ba kwa tunani ne, me yasa ba kwa ganin yawancin waƙoƙin kasida da abubuwan musulunci bai fiye bani wahala ba? Ina iya kama su da wuri, ina iya hawan su, ina iya yin abubuwan da ya dace a kai. Ba kwa tunani ne? Ba, yes, ba musulma ba ce ni, Christian ce ni. Uwa da uba Christian, ni 'yar Borno ce. Ni 'yar Borno ce. Bura by tribe, gaba da baya. Amma ko da lokacin da nake primary school, idan za a zo Islamic religion, idan malamarmu na CRS ba ta nan, ba zan sauka in zauna, ba zan fita in zauna gindin bishiya ba. Zan zauna a cikin class har a gama. Har a gama malamar ta fita, sauran su dawo su zauna. Duk wanda suka san ni lokacin ina 'yar ƙarama a cikin Abuniyadi, mates ina a wannan lokacin za su tabbatar da haka. Sannan akwai lokacin da na yi wata bidiyo na ce muku menene? Ni fa ina da bidiyoyin da tun kafin ma in san zan fara social media ina da su da hijabai. Zan iya kawo muku su, akwai su, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ba yau na fara saka hijabi ba. Banda hijaban da na yi kyauta da su kwanan nan, aka kai wani gidan marayu. Yanzu haka ina tabbata ina da hijabai sama da 50. Banda wanda a cikin bidiyo da na yi posting recently, wata baiwar Allah daga Saudiya ta turo min kaya, sannan har da hijabai guda biyar. Kuma musulma ce. Ban riga ma na sa su ba, riga suna ma ledan su. Saboda ina son samu time in yi bidiyo ne. So kun ga ba abin da za ku gaya mun. Ba don social media na fara hawan waƙoƙin kasidu ba, ba don social media na fara saka hijabi ba. Kuna da matsala. Alamin, na rantse maka da Allah, kaga Alamin irinka da wancan shegiyan Maman Isha ɗin, Ta dalilin ku babu wanda zai yadda ya karɓi addinin Musulunci ko da yana da niyya. Saboda ku munafukan addini ne, munafukai ne, baƙaƙen munafukan addini. Ku ne wanda ko so 10 mutum zai karɓi kalmar shahada a gaban ku, sai kun kira shi kafiri, kun kira shi tuɓeɓɓe, kun kira shi arne. Addinin nan ba addinin ba Malam Bahaushe ba ne. In kuma addinin Malam Bahaushe ne, sai ku fito mana da shi nan ma mu sani. Da addinin Malam Bahaushe ne, ba wanda zai yadda ya musulunta. Ku dinga goranta ma mutum akan addini. Gorin ku shine zai sa mutum ya karɓi kalmar shahada? Ko daƙiƙanci? Wawaye kawai. Wani irin ku daina saka hijabai, ku daina hawa mana waƙoƙin kasida tunda kuwa. Ono da na ina so in ci bura uban wasu a nan gurin, kana kira na, ka bar ni gama mana. Eh, ai kusan kono da na ko brother na da ya ce ku bashi yar musulma yana so ya aura ɗin nan. Eh, to kun fuskanta, abin da nake so in ce a nan shine, kai ba a yi shawara, kai da kake musulmai, ala, musulmi alamin, ba a yi shawara da uwarka da ubanka kafin aka haifo ka cikin addinin Musulunci ba. Haka zalika iyayen naka ba shawara aka yi da iyayensu kafin aka fito aka haifo su cikin addinin Musulunci ba. Ke ma maman Ishad, the same thing, ba a yi shawara da uwarki ko ubanki kafin aka haifo ki cikin addinin Musulunci ba. Haka zalika ni ba a yi shawara da iyayena ba. So ku daina ɗaukan wannan a matsayin reason ɗin da za ku iya zagin kowa a kowane lokaci. Kun ga na yi shekara ɗaya, good one year ba na kula ku, na daina kula ku, amma sai na ga renin naku yana ƙaruwa. Na rantse da Allah, in aka bibiya a wurin Ubangiji duk mun fi ku daraja. Wallahi. Ni da nake Christian fawo, don ina so ki da addini na, ba zan je in miki irin wannan comments ɗin ba. Amma tun da magana da amma magana ne aka yi akan hijabi da kuma waƙar kasida, ba abu ne mai wuya ba. Ki fito min da sura da aya da ta ce Christian kar ya hau waƙar kasida. Simple. Ni kuma zan je in yi bincike a kai. Idan haka ne, zan sauke duk bidiyoyi na a duka pages ina, Facebook, Instagram, TikTok, everywhere zan saukar da su. Na rantse miki, na rantse miki, na rantse miki da kabarin iyayena zan saukar da su. Idan babu fa, balantana ma babu. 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 Kin ga na fi ki sanin addinin naki ba a ta nan ba? Kin gani? Na fi ki sanin abin da kike tunanin kin sani. Kin zo kin displaying jahilci saboda wawanci, baki san me kike yi ba. Irin ku ne masu ce mutane tuɓaɓɓu ko da sun karɓi kalmar shahada. Da wannan banzan halin naku ne kuke tunanin za ku iya ku yi ma mutum wa'azi har yadda da addinin Musulunci, ya karɓi addini a haka? To Allah ya sawwaƙa. Allah ya yi mana gyara. In ba a je Islamiyya ba, ai ƙoƙari a ɗan fara zuwa. Don na ga manya ma suna zuwa Islamiyya ai. Allah min kai kan kana buƙatan karatu gaskiya. Da kai da Maman Ishat ba, kuna da buƙatan karatu seriously. Saboda duka pages ɗinku maganan kasida, maganan dressing. Wallahi babu wanda yake kaman wanda nake yi. Da za ki ga draft ina, ki buɗe draft ina ki ga kasidodi nawa ne a ciki wanda ban yi posting ba ma, you go shock. But look at the rubbish da kun zo kuna gaya mutane. Wawaye kawai, jakai. Wanda ba ku san komai game da addini ba, amma duniya sai kun nuna ma duniya kuma wasu ne a cikin Musulunci. An haife ki cikin Musulunci kawai kin tashi kin ganki ciki. Eh, watakila an koya miki sallah kawai shikenan kin iya sallah. Karatu ma watakila baki iya ba. Yar bura uba, kina tunanin za ki iya ma mutum wa'azi. To a koma makaranta. Dan da wancan comment ɗin da kika yi, na tabbata na fi ki sanin abubuwa da yawa a cikin addinin Musuluncin, jaka.